Tun bayan ɓarkewar rikici a Jos, a inda aka samu asarar rayuka, mutane ke ta tofa albarkacin bakinsu. Mutane da dama na ganin cewa wannan wata wato ainihin wani makirci ne da aka shiryo shi domin ganin an ƙulla rashin zaman lafiya tsakanin Musulmi da Kirista, musamman ma a arewacin Najeriya, domin cimma wata manufa. Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya yi wani tsokaci mai ban ƙaye a inda ya kira ga gwamnan jihar Filato da ya ɗauki mataki domin ganin an wanzar da zaman lafiya a jihar. Sannan ya yi nasiha da jan hankali ga al'ummar Musulmi da Kirista da su kula domin ganin sun rufe ƙofar wato ainihin wata hanya da za a bi domin an hanyar da wato wata manaƙisa da ake shirin shiryawa domin an ganin an haɗa wato ainihin faɗa tsakaninsu da 'yan uwansu, domin wato ainihin ganin an jefa rashin zaman lafiya a tsakani. A gefe guda kuma, wani bawan Allah a kafar TikTok wato ainihin ya yi wani bayani shi ma wanda ya kamata mu lura da shi, a inda yake jan hankalin al'ummar Musulmi da su haƙura da zaman Jos, duba da cewa akwai haɗari a ciki. Yana mai jan hankalinsu cewa gari ne wanda mazauna garin, wato ainihin waɗanda suka fi rinjaye a garin, ba sa ƙaunar zaman Musulmi. Da ni da ku mu saurari waɗannan bidiyoyin guda biyu.
Yanzu ku duba abin da aka yi a garin Jos, Filato. Ku duba wannan abu, wannan abu, abun kunya, abun baƙin ciki. Kurun wasu mutane ba a san su ba a cikin gari su zo su kakkashe mutane kuma su gudu su tafi. Kuma ina kira ga Musulmi 'yan jihar Filato da su kansu Kiristoci, ku sani wallahi wannan shiri ne ake dan a haɗa ku faɗa. An yi an yi Filato ta kama da wuta, an yi an yi Filato ta wargaje, an yi an yi Filato a kasa zaman lafiya. Wai ɗan wannan ni'iman zaman lafiyan da kuka samu a waɗannan 'yan shekaru shine ake muku baƙin ciki, ana so a wargaza muku shi. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, ka nutsu, ka zama wayayye. Mun ji bayananka, mun ji maganganunka. Ka zama wayayye, kaka bari a sa jihar ka cikin tashin hankali da zuban jini da kamawa da wuta. Duk inda za ka yi, ka yi adalci, ka duba dukkan ɓangarorin nan gaba ɗaya. A cikin wannan ɓarin jini da aka yi, an kashe Kirista, an kashe wanda ba Musulmi ba, an kashe Musulmi. Har yanzu ba a ma gama gano wasu adadin mutanen da aka kashe su ba. Wasu kuma an yi musu ɗin sun ɗauki mataki, sun ɗau fansa da zato da rashin tabbacin waye musu, kawai su zo su yi ta kashe mutane. To wannan abin shi ake nema, revenge shi ake nema. Daga Filato ta ɗauka, sai a jona wa Bauchi. Daga Bauchi ta ɗauka, sai a jona wa Jigawa. Daga Jigawa ta ɗauka, sai a jona wa Yobe. Daga Yobe ta ɗauka, sai a jona Maiduguri, daman tana da shi. Daga nan sai a yi Kano, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Shikenan su bunka mana wuta, su halakar da mu kawai gaba ɗaya, mu yi ta kashe junanmu gaba ɗaya. Abin da ake nufa kenan, abin da ake nufi kenan. Da haka 'yan Najeriya, ku waye, masu addu'a ku ci gaba da addu'a, wayayyun ciki ku fito ku rinka bayani wa mutane. Mutane suna buƙatar bayani da sharhi su fahimta. Na ji daɗin abin da wasu daga cikin Kiristocin jihar Filato suka fito suna yin bayani cewa su fa sun fahimci wannan abin nema ake a haɗa su faɗa da 'yan uwansu wanda garin zaman gari ya haɗa su Musulmi. Na ji daɗin wannan bayani, amma akwai ashararai kuma marasa albarka da su daɗa ƙura wutan abin suke yi. Bai da kyau wannan. Da aka ku 'yan arewa ku sani fa ku target ne, da musulminku da wadda ba musulminku ba. Ku mai da hankali, ku ƙara nutsu.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Wato abin da nake so har yanzu in sake addressing mutanenmu na Plateau State wanda suke garin Plateau, ku sani ba ku da wata rana da za ku yi wani 'yanci, har abada ba ku da shi, Musulmai. Dan ne sa na gaya muku haka? Wallahi idan Kirista yana tafiya a Plateau State ya yanke jiki ya hwaɗi.
In dai an ga jini ya fita a jikin shi, za a ce Musulmi ne ya kashe shi. Idan Kirista yana tafiya da mota ya haɗari, ba a ga lokacin da ya haɗari ba, in ya ji ciwo aka ga jini, za su a ce Musulmai ne suka yi attacking ɗin shi suka kashe shi. Duk wani tsautsayi da ya faru da Kirista a Plateau State ya mutu, waye mai laifi? Musulmi. To ku Musulmai da kuke zaune Plateau State, ya kamata ku yi tunani da kwakwalwarku. In akwai wani abu da za ku yi na proving wa duniya cewa ku fa ba kwa kashe mutanen nan, ku yi proving wa kanku, ku yi proving duniya ta sani. Na ɗaya, ba ku da gwamna, ba ku da deputy gwamna, ba ku da speaker, ba ku da kowa wanda za a ce kuna da wata power da za ku yi rashin kunya ko da za ku kashe mutum ku zauna lafiya. Ba ku da ita. Mun sani sharri ake yi muku, ku Musulman Plateau State. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda duk wanda yake son ya kawo wata matsala Plateau State yake kallo. Sama da shekara 50 zuwa 60 ko 70 an so a yi amfani da gwamnan farar hula na farko, Solomon Lalong. Su sun sani, su iyayensu sun sani, mu tarihi ya nuna mana cewa tuntuna aka so a kori Musulmai a garin Plateau. Allah bai yanke musu zama ba. An so a kore su. Yaran yanzu mai shekara 30, 40, ba ku da record, ba ku da masaniya. Wallahi tallahi an kai shekara tun sama da shekara 60 aka so a karar da Musulmai su fita su bar Plateau State. Allah bai yarda, Kiristocin da masu amana wanda suka rasu suka ki yarda. Mun yi zamanin Paul, an yi zamanin Paul Gindiri a Plateau State. A ina yake preaching? A ina yake addu'a? Ku ce min a Bukur Park. Bukur Park ɗin nan gaba ɗayan da yake addu'a gidajen Musulmai ne a wajen. Akwai fili da ake sai da kifi, a nan yake zuwa yake preaching. An taɓa samun saɓani? An taɓa kawo 'yan ɗan sanda guda ɗaya ya gadin Samuel abin nan Paul Gindiri yana wa'azin Christianity har ya bar duniya? Ba a taɓa ba. Babu wanda ya taɓa attacking ɗin shi, babu wanda ya taɓa kai mai shi barazana, saboda Kiristocin ne na da na Plateau masu imani da Allah, masu tunani mai kyau, masu hankali. Don lokacin giya bata dame su ba, ƙarya bata dame su ba, cin amana bata dame su ba, yaudara bata dame su ba, don me? Siyasa bata shigo ba. Matsalar Plateau State akwai baƙin ciki, akwai hassada, akwai ƙyashi tun farko da kasuwanci ya kaka gida a hannun Bahaushe da Bayarabe da Iyamuri. Da siyasa ta zo, sai aka ga wa'annan mutane suna so su shiga siyasa. Suka nuna musu ba sa buƙatar su su shiga siyasa, ko sun ci ba su ci ba. Haka aka haƙura aka zuba musu ido. To yanzu abin da nake so ku gane, wallahi in zaman ba zai yiwu ba, ku haƙura ku koma yankin Bauchi. Wasu su fita su tattafi. Duk inda ka je, inda arzikinka sai ya bi ka. Dan me za ka zauna a garin da in kazarsu ta mutu za su ce Musulmi ne ya kashe ta? Dan me inda za ka ga ɗan uwansu zai haɗari ko ya faɗo daga gada ya faffashe ya mutu a ce Musulmi ne ya tura shi ya kashe shi? Yanzu recently an ji ran Lahadi an kashe mutane a gidan giya. Babu evidence, babu hujja, babu komai, ba wanda yake da wani bidiyo wanda ko kalmar Allahu Akbar ba a kira ba, amma an juya zance an ce Musulmai ne suka kashe su. Kar ku manta, mutanen da suke ƙonewa aka ƙona a wajen, mutane fa masu tura wheelbarrow, masu ɗan sissiyar da kaya a kusa da hanyar gidan giyan da masu wucewa, su ne matasan da ransu ya ɓaci fa suka ɗauki wa suka kashe wannan yaran suka ƙona su. Wanda aka kashe, wanda suke claiming cewa Musulmai ne suka kashe su, Kiristoci, mutum ɗaya ba a ƙona ba, mutum ɗaya ba a ƙona musu ba. Su ne matashansu 'yan anguwar Kuban suka ƙona yara masu tura wheelbarrow, masu sai da wasu abubuwa, masu neman taro sisi, su kuma suka ƙona don su fara ɗaukan fansa a daren. Wannan shine maganar gaskiya, amma ba ma goyon bayan tashin hankali, ba ma goyon bayan fitina, domin ita bacci take yi, kuma Allah ya tsino mai taso ta a lokacin da take bacci, ita fitina. To amma menene na birgewa ka ce dole sai ka zauna da cikin maƙiyanka wanda ba sa son ka a garinsu, ba sa son rayuwarka a garinsu, ba sa son zamanka a garinsu? Menene a cikin garin da babu shi a wani garin? In ba zai yiwu ba, a hankali ku dinga sa 'ya'yanku suna fita kasuwanci jihohin arewacin nan namu da ake zaune mu ya mu hankali kwanci. Irin su Kano, irin su Zaria, irin su Katsina, irin su, su je cikin garuruwa ana zaune lafiya, su ku tura 'ya'yanku su koyi kasuwanci. In Allah ya sa musu albarka suka zauna a nan, wata na ku iyayen ku bi su. Me kuke nema a wannan gari da kullum ake zagin ku, ake cewa kuna kashe mutane, ku 'yan ta'adda ne, ku menene?
Yanzu wannan fa ba evidence, amma an ɗauki rigimar, an ɗauki haushin, an ɗauki kuma an ɗaura musulmai. Duk motocin da za ta fito daga wani gari ta wuce ta nan area nasu, sai sun fasa ta, sai sun kai mutane farmaki. To ina ba ku shawara, don neman kuɗinka, duk yunwarka, duk talaucinka, ka yi haƙuri ka daina shiga yankin Kiristoci a Plateau State. Ka zauna a yankinka na musulmai. In za ku ciji kanku, ku ciji kanku, ku kiyaye shiga cikin mutanen nan, domin za su muku ɓarnar da ba ku sani ba kuma ba ku yi ba. Zargi ne don ba su da evidence. Wannan shawara ce. Allah ya sa mu dace.